Ko zamanin kafiran Quraysha ba su yi wannan iskanci ba su ba. Dan Allah a tausaya mana, da gaske ne ba mu da zuciya su ɗaukan wannan abin, amma za a ɗau mataki. Malam Abba ya yi magana na cewa za a ɗauki nauyin zuwan barista da dawowa. Barista da ya tashi magana, na san halinsa, ban mantawa ko da muke zuwa gun 'yan sanda a Kano ɗin nan, ko da za ka ga muna ƙoƙarin zaro kuɗi ne, sai ya sauri ya riga mu. Haka aka dinga yi. Kuma in ka ɗauka ƙaramin kuɗi ko nawa ne zai saka. In mun shiga mota muna tafiya ana maganar annabi yana kuka, akramakallahu, yana faɗin mun wani karamci da sai da faɗi ma ta yi masa, salamullahi alaiha. Abin ba zai faɗi shi public ba, amma dai wato wannan ayyukan da yake yi yana samun yardar Allah ciki. Kuma duk wannan abin da zaka ce za a yi, wato juhudul muqalli ne, kishi ne yasa ya motsa Malam Abba. Ina fata an gane. So amma financially na san cewa zai wahala ya karɓi wani sport, zai wahala. So amma ya yi mana alfarma, ko da iya abin da an hada ana, dan Allah barista ya sa mai da shi a motarsa a matsayin manzan Allah ya ga waɗansu masoyansa ba sun yi wani abu ba dan za su iya, dan Allah. Ina fata an fahimce ni. Da haka dan Allah in an gama, mafi sauƙi shine a ba da wannan abin da aka hada a hannun Malam Abba. Dan Allah ko full tank aje aiwa motar barista ya isa. Duka annabi ya ga zuciyoyin kowa, amma ba ta tsaya ba. Yadda ya ce zai je Sokoto kotu, ko kuma ba za mu je Sokoto, za mu je. Yaushe za mu je? Mu ba za mu faɗa mai za ku yi sai mun gama. Ƙa'ida kenan kawai. Wallahi za mu je, amma yaushe ba za mu faɗi ba. Mai za ku yi sai mun gama kawai. Wannan shi ne ƙa'ida ɗin. Ko yanzu hotunan da muka samu, videos da pictures da muke waya mu, ai ba su san wa yake tura mana ba, amma motsin kowa mun gani, motsin kowa. Muna tare da wasu da ce waya ake kake samu duk abin da suke akan idonmu ne, akan idonmu ne. Sai dai ku ce ba mu san sunayen ku ba, amma muna da hoton kowa, da waɗanda suka harbe mu da waɗanda suka tunzura a harbe mu. Muna da hoton kowa. Alfarma sayyidina Rasulullahi, kuma za mu ɗau mataki mu ma irin namu. Abu na ƙarshe, addu'a. Addu'a. Ko annabi yana filin daga, amma yana ɗaga hannu yana addu'a har cikin jikinsa na bayyana. Sai na Abubakar na Rasulullahi, ka ce Allah zai ba mu nasara. Ya ce baka san shi ba, ta yi wa lahira yake nufi. Da haka kar ka ɗauka wai aikin annaba za ka je yi ka ɗauka dole Allah ya taimake ka, ba ruwansa. Zai yi ƙyale ka ya ga me kake nufi. Da haka ayi addu'a dan Allah fiye da yadda muke kowane addu'a a kowane lokaci. Wannan abu ne wanda yadda Malam ya faɗi ba, magana ta ban tsoro. Ya ce idan annabi na tsaye fa kowa a tsaye ki, in akasin haka to akasin haka. Saboda shi Allah kurum annabi ke kalla. Duk wayannan fitattun kaga an kashe mutane a can, kaga can an yi luwaɗi, can an kashe ƙaramar yarinya, can an yi zina, can an yi rape na can,